Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na biyu. Na gani kam. Hamid ya ce, to kin gani, akan mene zaki dinga kuka? Ki ta mai addu'a. Amma bai tsani kowa ba, kin ji Goggo? Kin ga bai da lafiya. Kina kukan nan ƙara tada mai da hankali kike, ki daina to. Bishiya ta sake da kuka sosai ta ce, yo ai yana son uwarsa Fatimatul Batul. Ni da na taya ta rainon ku, ana haiho ku na karɓe ka na riƙe, sai da ta sake naƙuda na kusan awa guda cir sannan ta haiho sa, shi ma na amshe sa. Baka gansa ba lokacin gabaki ɗayansa yayi kalar ruwan ƙwai, wai jaundice aka haife sa da shi. Ga uwarsa ba lafiya, haka ni ma na dinga lura da ku har ta ji sauƙi. Kai ka sha madara amma aka yi juyin duniya shi ya sha yaƙi. Haka fa uwarku na cuta da ba ma ta hayyacinta aka kama sa aka ɗora sa kan mama ya sha. Hala ma sai sa yake cuta kullum saboda ya zuge na jikin uwarsu a lokacin. Sai da aka cire mata mahaifa gabaki ɗaya, kuma shine ya kusan kashe ta dan ya ƙi fitowa daga ciki, kuma shine tun daga asibiti har yau yake damunta da cuta daban-daban. Ai ban manta da komi ba. Ni ne ne wahalarsa, wai shine yanzu zai taso ya tsana baya so. Dariya kawai Hamid ke riƙewa ya ce, to ki yi haƙuri Goggo. Mami ta daɗe tsaye gaban ɗakin sannan ta buɗe ƙofa ta shigo. Goggo ta watsa mata harara. Mami ta kalli Hamid ta ce, ina yake? He left, Mami. Mami ta ɗan kalli Goggo ta ce, Goggo ki yi haƙuri, tashi mu je. Kamar jira Goggo take ta ce, o Allah kana gwada min, ni kike ce mana zo na fita daga ɗakin jikoki na, eh Batula, ki raba ni da Hamadi, yanzu da Hassan zaki raba ni shi ma. Dan lumshe idanu Mami ta yi ta buɗe ta ce, ba haka ba ne Goggo, ki yi haƙuri, daman na ɗauka zaki sauka ƙasa ne, bari na je. Ihu Goggo ta hauyi ta ce, eh ki tafi, wallahi duk abin da ake ma a gidan nan zan sanar da Abubakar, duk an raba ni da jikokina. Ajiyar zuciya Mami ta sauke ta wuce ta fita direct ɗakin ta ta wuce ta buɗe ta shiga. Ahmad na kwance kan gadonta, jin an buɗe ƙofa ya kallo ƙofar. Ɗaura fuska Mami ta yi tare da folding hands ɗinta a ƙirji ta ce, what are you doing here? Ba cewa ne zan kawo muku abinci kai da Hamid ba? Dan soke kanshi ƙasa ya ce, I'm not hungry. Ƙarasowa ɗakin Mami ta yi zuwa gaban gadon ta ɗan sassauta murya ta ce, me yasa ka bar ɗakin saboda Goggo? Cinye ka za ta yi? Why do you always make her cry, eh Hamadi? Can't you see how she deeply loves you, eh? She was very sick saboda kai. The least you could do is ka ɗan zauna ko ba za ka kula ta ba. Seeing you makes her happy. Hamadi, why are you like this, eh? When you stop giving me headache? Yaushe za ka canza halin nan? We are your family. Idan kai haka a waje it's okay. But mu fa? Banda mu wa kake da shi? Me yasa kake gudun Goggo? Not just her. Kowa ma, why Hamadi? Kullum ina daga kafa ina cewa ka girma zaka daina. Idan yanzu you are 33 baka canza ba, sai ka kai 50 years zaka canza ne? Kanshi na ƙasa yana sauraron Mami. Murya ciki ciki a sanye ya ce, sorry Mami. Cikin fushi ta ce, I don't want your sorry. Ka tashi ka je ku ci abinci and tell her sorry. Gyaɗa mata kai ya tashi zaune a hankali sannan ya sauka daga gadon gently saboda ciwo, ya wuce ta gefen Mami ya fice. Ta bi shi da kallo ta shiru tana nazarin sa. Hamid na zaune ya fara cin wainan Gwaggo na mai zuba. Hamad ya buɗe ƙofar da sallama. Can ƙasa ya shigo, daga Gwaggo har Hamid suka bi shi da kallo. Ya tsaya a wajen ya kasa tahowa. Ciki Hamid ya ɗauke kai ya ci gaba da cin abinci abinsa. Gwaggo ta ce, taho zo ka ci abincin ka kora da fura, za ka sha? Girgiza mata kai yayi yana tsaye bai kalle ta ba. Wani washe baki Gwaggo ta yi ta ce, yauwa to dan albarka zo ka zauna ka ci ko guda ɗaya ne ka ji. A hankali ya shiga tahowa, Gwaggo ta matsa mai da sauri, gently ya zo a hankali ya shiga zama ya dan kama gefen cikinsa. Hamid ya bi shi da kallo. Gwaggo ta ce, wajen aikin ka ke ma ciwo? Girgiza mata kai yayi ya juyo ya sa hannu ya ɗauki spoon ya gutsiri masan kaɗan ya sa a miya ya kai baki. Dan yatsuna fuska kaɗan yayi. Hamid ya ce, is it too spicy for you? Girgiza mai kai yayi yana taunawa kamar wanda aka sa dole. Gwaggo da ke kallon shi bata ko kyafta idanu ta ce, miyan yayi yaji ne? Girgiza mata kai yayi daidai ana buɗe ƙofar wani magidanci da ke kama da ya Mustapha ya shigo riƙe da yaro a hannunsa. Yana kallon Hamadi ya ce, Hamad ya jikin? Dan kallon shi yayi daidai yaron ya sauka daga jikin baban shi ya taho wajen Hamadi da gudu. Dogon shi Hamad yayi for the first time ya saki murmushi sosai, dimples ɗin shi suka fito da white fararen haƙoransa. Yaron ma ya sake washe baki. Gwaggo ta ce, Arif na rasa me ya gani a jikin Hamadi yake son shi haka. Ƙarasowa cikin ɗakin ya Abdullahi ya ce, ai ba Arif ba, har su Akram da Abdul dukansu haka suke son Hamad. Arif, oya come, Uncle Hamadi is sick today. Make ma babansa kafaɗa yaron yayi. Hamid ya balla ma Arif harara, aiko ya tsala ihu yana shiga jikin Hamid. Garin haka ya take mai ciwo, wani kalan runtse idanu da ƙarfin gaske Hamad yayi da ya sa Hamid da sauri ya ɗaga Arif yana karɓan sa. Abdallah ya ce, subhanallahi Hamadi, sannu Hamadi. Gwaggo ta ce, shikenan Arif ya take mai wajen aiki. Duba ka gani ko wajen na jini Abdallah. Jin haka da sauri Hamadi ya ɗaura hannun shi a wajen, murya can ƙasa da ke fita da ƙyar ya ce, I'm fine.
Bottle water Abdullah ya ɗauka ya bashi, amsa ya kai bakin shi ya sha kaɗan. Duk suka yi shiru suna kallon shi. Barin ma Goggo. A kufule da ƙaramin murya ya ce, "Ku daina kallo na." "Mun daina," Goggo ta amsa da sauri. Hamid ya tashi yana sauke Arif ya wuce bayi. Ya ce, "It's time for Maghrib." Goggo ta ce, "Abdullahi, ka gani ma, kama ni ka kai ni ƙasa." Kama ta yi suka fice. Hamid da ya fito ya jira Hamad shi ma ya ɗauro alwala suka fito suka wuce masallaci. Suna Maghrib suka dawo gida, da sallama suka shigo falon. Abba suka gani zaune a falo da yake ƙoƙarin cin tuwonsa na dare. Duk yayyinsu na falon. Hamid ya wuce dining ya zauna tare da Faisal suna danna waya. Sai ya Mustapha zaune a wajen Abba tare da Abdullah, sai Mami da ke zaune a gefen su. Karasowa ciki yayi, dukansu suka kalle shi har da Abba da ya dakatar da abincin da yake ci. Ya tsare shi da idanu irin kallon da uba ke ma ɗansa na nazarin yanayinsa ɗin nan da kula. Sauke kansa ƙasa Hamad yayi, ya ƙaraso har wajen ya ɗan duka. Cikin muryar shi mai cike da nutsuwa ya ce, "Sannu da zuwa, Abba." A natse Abba na lura da shi ya ce, "Jikin ya hana ka zama karatun da kuke yi a masallaci bayan Magrib ne?" Gently ya gyaɗa ma Abba kai ba tare da ya yi magana ba. Abba ya ɗan jinjina kai ya ce, "Maman doctor, ya ci abinci kuwa?" A natse Mami ta ce, "Kowa ya ci abinci ban da shi." Kallon shi Abba ya yi babu wasa kan fuskan shi ya ce, "Zo nan ka ci abinci. Doctor, ba ni maganin da zai sha na dare." Ba musu ya taho ya zauna gaban Abba, kan shi a ƙasa. Faisal da Hamid suka kalle shi. Hamad ya ɗan ɗago kanshi ya kalli ya Mustapha da ya kawo maganin shi. Ya Mustapha ya mai wani kallo ya ce, "Eat, my friend." Mai da kanshi ƙasa yi, Abba ya bashi spoon da yake cin tuwon da shi, ya karɓa a hankali. Shi Abba ya sa hannu ya ce, "Oya, bismillah, ci zaka sha magani." A hankali ya fara ci, Mami na kallon shi, ya ci kusan five spoons ya ajiye spoon ɗin a hankali. Abba ya ce, "Ka koshi?" Gyaɗa mai kai yayi. Abba ya wanke nashi hannun tsaf, ya ɗauki ruwa ya sha, ya ajiye cup. Hakan ya sa a hankali Hamad ya miƙa hannu zai ɗauki plate ɗin da Abba ya gama cin abinci da su ya kai kicin. Abba ya ce, "Bar shi, baka da lafiya." Sai kawai Abdallah ya tashi ya ɗauka, don yaran suna da tarbiyya da kyau. Yana ɗauka Hamid ya zo da sauri ya karɓa ya wuce kicin. Abba ya tsare Hamad ɗin da idanu da kansa ke ƙasa, a nutse ya ce, "Me ke maka ciwo yanzu, Hussein?" Kanshi na sunna a ƙasa ya ce, "Ba komai Abba, na ji sauƙi." Abba ya kalli ya Mustapha ba wasa kan muryarsa ya ce, "Me ke damunsa likita? An ce ka duba sa ɗazu, tell me menene matsala?" A hankali ya Mustapha ya ce, "Abba, he have infection, rashes sun fito wajen stitches ɗinsa. I think maybe from ruwan wanka or sabulu or it could be anything. Na yi dressing wajen ɗazu, I will still do it yanzu, sai ya sha maganin." Abba ya maida duban shi ga Hamad da kansa ke ƙasa. Cikin murya mai tsauri ya ce, "Baka ga ƙuraje a wajen ba da ba za ka faɗa ba? Eh Hamadi, ba za ka iya kiran yayanka ka gaya mai ba ko mami ko ni? Kana kallon ciwo jikinka ka ƙi magana, kai yaro ne wai? Inda wajen ya ruɓe fa? Halaka kanka kake so ka yi? Ba za ka daina abubuwan nan ba ko mutuwa kake so ka yi ka huta? Me yasa kake haka ne?" Murya can ƙasa, kanshi a ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri, Abba." Dan ajiyan zuciya Abba ya sauke ya ce, "Tashi mu je doctor ya maka dressing ɗin. Aka gama sai ka sha maganin, tashi." A hankali ya tashi ba musu, bai kalli kowa na ɗakin ba ya wuce stairs. Mustapha ya wuce ya ɗauki jakar da ke kan kujera da ya ajiye ya wuce sama. Abba ya bi su bayan ya ɗauki ledan magunguna. Yana shiga ɗakin su kwanciya yayi akan gadon shi a hankali, daidai doctor na shigowa ɗakin. Ya zo wajen gadon yana kallon shi ya ce, "How are you?" A hankali ya ce, "Yaya, key the door please." Wani kallo doctor ya mai sannan ya buɗe jakan ya shiga ciro hand gloves ɗin shi. Daidai Abba na shigowa ɗakin da sallama. "Assalamu alaikum." Hamad ya sauke kanshi ƙasa kamar yayi disappearing yake ji. A hankali Abba ya zo wajen gadon ya tsaya yana kallon Hamad ɗin da ya ƙi kallon sa, ya yi folding hannunsa a ƙirji. Mustapha na haɗa komi sannan ya zo gadon ya kai hannun shi zai ɗage rigan shi. Hamad ya ɗan riƙe mai hannu saboda Abba. Abba da ke kallon su ya ce, "Wai me haka, Hamad?" Sakin hannun ya Mustapha ya rintsa idanu kawai. Dakta ya ɗan ɗage t-shirt ɗin shi sama zai ja wandonsa ƙasa kaɗan. Hamad ya riƙe hannun shi ya ɗan kalli Abba da ya haɗa rai ya ce, "Sakin mai hannu ya yi aikin shi. Ka daɗe baka ji kunya ba, shirman banza da wofi. Kunya ai shi ya sa ka a wannan condition ɗin. Da tun da ka ga abin ka bi yayan naka asibiti ya baka maganin, da tuni an yi an wuce wajen. Cika mai hannu na ce." Sakin hannun shi a hankali ya Mustapha ya ja wandon shi ƙasa, maran shi ya fito har zuwa wajen balls ɗin shi. Ga hair kaɗan a kwance ana gani, ya runtse idanun shi sosai, kunya kamar zai yi ihu. Abba da ya ga ciwon cikin ɓacin rai ya ce, "Look at what you did to yourself. Baka san kunya na halaka mutum ba? Kudaje na fitowa haka a jikinka ka kasa faɗa ma kowa, alhalin kana da yaya likita, ga sauran 'yan uwanka, ga mahaifiyarka, ga ni, duka wannan. Wannan wani irin abu ne? Wandonka za a cire ga baki ɗaya da kake irin halin nan, ƙaniyanka da abin da kake ɓoyewa." Daidai ya Mustapha ya fara goge ciwon, mugun ajiyar zuciya ya sauke da yasa Abba ya yi shiru da faɗin da yake. Ganin abin na mai ciwo sosai, ya daina faɗan ya haƙura. Dokta a hankali ya ce, "Sorry." Daidai lokacin da aka buɗe ɗakin, duk yanda yake jin zafi sai da ya kai hannu ya ja wandon shi zai rufe. Abba ya ce, "Wai me haka, Husaini, eh?"
Abdallah ne ya shigo ɗakin, sai Faisal biye da shi tare da Hamid, suka mai da ƙofar suka rufe. Cike da masifa Abba ya ce, "Ci gaba da aikin ka, kaji sun gan shi ɗin ba 'yan uwansa ba ne?" Da ƙyar cikin ƙarfin hali ya ce, "Su fita, I want my privacy." Dan murmushi ya Mustapha yi. "Kana ganin Hamadi haka kaman ka sa mai 'yata bai san yadda ake taunawa ba. Silent rigimamme ne wallahi." Abba da ran shi ya gama ɓaci ya ce, "Ka ci mai garinku da privacy, babu inda za su, hukuncin ka kenan. Next time wani abu ya ƙara samun ka kaki faɗi haka, duk za mu taru a kanka. Idan kuma baka san haka, ka bi yayanka asibiti ku yi abin ku ko biyu." Sai kawai Abba ya zauna a bakin gadon yana karɓa hannun shi daga wandon ya riƙe ya ce, "Buɗe ka ci gaba, Mustapha." A hankali ya Mustapha ya ja wandon shi da boxer ɗin shi ƙasa, but this time sai bai ja ƙasa sosai ba, ganin yana da kunya 'yan uwan shi a there. Duk da Abba ya lura da abin da Mustapha ya yi, sai bai ce komai ba. Hasali ma hakan ya mai daɗi, tunda haka Allah ya yi Hamad da shegen kunya. Ci gaba Mustapha ya yi, kowa tsaye ya ga yadda Hamad ke yi da kafa, ka san da zafi. Hamid ya yi wani iri da fuska, idanun shi suka yi ja. Yana kan gyara stitches ɗin sai kawai ga hawaye sun fito daga idanun shi na azaba. Da sauri Hamid ya juya ya fita daga ɗakin, idanun shi sun yi ja. Hannu Abba ya sa ya kai ya share mai fuskan shi, sai kuma ya sassauta murya cike da so ya ce, "Ya isa, ka daure Mustapha, ka kusa gamawa ko?" Gyaɗa ma Abba kai yayi yana ƙarasa dressing ɗin, su Abdallah na kallo. Faisal ma ya kasa dorewa ya juya kawai ya fice. Abba ya ƙara share mai hawaye sannan aka gama, idanun shi sun yi ja. Mustapha ya mai allura aka bashi magani ya sha. Abba na zaune da shi a haka ya ce, "Sannu, ka daina rufe wajen da wando don Allah Hamad, ciwon ya warke. Daga kai sai 'yan uwanka a gidan nan, kuma duk aiki suke zuwa, kai kaɗai ke wuni. So ka dinga bari yana shan iska." Gyaɗa ma Abba kai yayi. Abdallah ya ce, "Sannu Hamadi." Gyaɗa mai kai duk suna tare da shi. Aka bacci ya awon gaba da shi saboda alluran. Abba ya ce ya tashi yayi isha. Mustapha ya ce, "Kada ka damu Abba, nan da 3 days ya warke." Gyaɗa mai kai Abba ya ce, "Ka wuce kuma ku tafi gida." Bari waya Mustapha ya sa ya rufe mai, sannan suka kashe wuta suka fice. Around 10 na dare, Hamid ya shigo ɗakin, wuta ya kunna, yana kallon Hamad da ke bacci mai nauyin gaske. Ya wuce bayi ya watso ruwa, ya fito ɗaure da towel. Ya je ya sa boxer kaɗai, ya zo zai kwanta, ya tsaya yana kallon Hamad. Sai ya tashi ya kai hannu ya sake gyara mai bargon da yake lulluɓe da shi, sannan ya kashe wuta ya hau gadon shi ya kwanta. Daidai wayan shi na ringing ya ɗaga, ya kai kunne, murya can ƙasa ya ce, "Zizi." Daga ta can ɓangaren ta ce, "Ya Hamid, baka kira ni ba, why is your voice so down haka? Kamar you are not happy, what is it?" Duk da akwai duhu, juyowa ya kalli gadon Hamad a hankali ya ce, "My brother is sick." Da sauri ta ce, "Subhanallah, your twin? Wanda aka ma operation last week?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes." Murya can ƙasa ta ce, "Ayya, sorry. Allah ya bashi lafiya. Ya Hamid, kana son twin brother ka sosai?" Murmushi kaɗan ya yi kamar ba zai magana ba ya ce, "I don't even love him as much as he loves me. Hamadi na sona sosai fa, he's not much of a talker, but actions ɗin shi speaks love. Anytime I'm sick baya bacci, stays all night yana kula da ni. Before na ce kaza or na furta I want kaza, Hamad ya min, it's as if he reads my mind. Ko kuma my mind na jikin shi ne, I don't know, but kamar magic. Sai sa anytime he's sick ji nake rayuwa na ba daɗi, sai na rasa ina zan sa kaina na ji daɗi. Most times he knows we all get worked up idan bai da lafiya, sai sa baya faɗa mana. He's always sick ne, yau mura, gobe kai, gata kaza. He feels bad, yana unnecessary damun mu, shi ba sikila ba. Even today ban san he was sick ba 'cause baya so mu damu, and ban san why I didn't notice ba 'cause I'm always the first to know whenever he's sick. I'm feeling very bad, see, I don't give ɗan uwana the same kind of love and care he gives to me." Zee ta ce, "Don't say that, kana son brother ka sosai, sai sa ma har kake jin guilt ɗin nan. Anyways, shi kaɗai ne ban sani ba a gidanku, ban taɓa ganin twins ɗinka ba. Ban san ɗaya ba sai a kanku." Dariya Hamid ya yi for the first time ya ce, "Hamadi baya hoto, he hates pictures, he hates cameras. Baya son mutane. Grandma ɗinmu ma ta ce mutum ɗaya kaɗai Hamadi ke so a duniya." Da sauri Zee ta ce, "Waye?" A hankali ya ce, "Mami. Idan kin ga ya ɗan yi few magana ko hira, to da mami ne. Gashi you never hear me yake ce mata, kamar munafiki. Gogo always call him makiri takadirin yaro." Dukansu suka hau dariya. Ya ɗan tsagaita ya ce, "Don't worry, bari ya ji sauƙi zan jawo shi mu zo zance gidanku tare." Murmushi ta yi ta ce, "Okay." A hankali ya ce, "Bari ki kwanta, we will talk tomorrow, a gaida mama, bye." Bauchi. Wai ba za ki tashi ba Asmi? Wata doguwar matashiya fara da ke tsaye gaban wani gado haka mai kyau 6 by 7 ta hau dukan wacce ke nannaɗe jikin bargo da ba a ganin ta ta ce, "Kowa ya tashi an yi sallah an tafi aji banda ke. Ba za ki tashi ba sai baba ya shigo gida daga masallaci wai Husna?" Ko motsi ba ta yi ba, baccin ta take yi lafiyayye. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, hakan ya sa wacce ke tsaye gaban gadon ta juyo da sauri.
Wata hamshakiyar mace ce tsaye gaban ɗakin, mai jiki, yar gajera haka dan bata da tsayi, ga farin glasses akan idanunta, tana sanye da dogon hijabi har ƙasa mai kyau, ga carbi a hannunta. Tana da jiki, fuskanta babu alamun wasa. Kana ganin ta kawai ka san no nonsense mutane ne. Hakan yasa yarinyar da ke tsaye gaban gadon cikin whispering tana kallon wacce ke cikin bargon ta side na idanu ta ce, "Ai ga mom nan." A wani mahaukacin zabure yarinyar da ke nannaɗe cikin bargon ta wani yaye bargon ta taso da mugun gudu, a kuma firgice tana dirkowa daga gadon har tana neman faɗi saboda baccin da ke idanunta. Jikinta ba ƙarfi amma ta dafa bango ta tsaya da kyau tana goge idanunta da gefen hannunta da duk miyan bacci. Daga ita sai 'yar rigan bacci da ya tsaya mata a knee fari-fari. Kanta babu ɗan kwali, gashinta da yake a tsefe baki siɗik ya yi biji-biji ya sako har gadon bayanta. Fara ce sosai, like asalin fara, don tafi wacce ke tashin ta haske ma. Ba siririya ba ce, tana da ɗan ƙiba, unlike ɗayan da siririya ce sosai, sai dai tafi wacce ta tashi daga baccin tsayi da matured face, alamun kamar ta girme ta. Sannan wacce ta tashi na bala'in kama da matar da ke ƙofa, kamar ta yi kaki ta tofar. Har yanayin rashin tsayin, sai dai yarinyar da ɗan tsayinta ba laifi, but ba wani sosai ba, dan a kafaɗan wacce ke tashin ta daga baccin tsawonta ya tsaya. Strictly matan da ke kofan babu wasa kan fuskanta, cikin wani thick powerful voice ta ce, "Ok, ita Ramla bata isa ta tashe ki ba, kina ji ana tashin ki kin yi shiru, right?" Baki ta buɗe za ta yi magana, babu wasa kan muryar matan ta ce, "Idan kin ce uffan, sai na zo wajen nan na ɗora miki mari, stupid girl." Shiru ta ja bakinta ta yi, gabanta na faɗuwa dum dum. Matan ta ce, "Na baki 3 minutes, do whatever you want to do, ki fito ki wuce aji ko na saba miki." Da wani irin sauri ta juya ta yi bayin ɗakin su. Matan ta kalli ɗayan budurwan da kanta ke ƙasa ta ce, "Ke kuma me ke jira? Oya, ɓace min daga sight, ki wuce ki tafi aji ke ma." Da sauri yarinyar ta ce, "To mom." Hijab ɗinta da ke kan gadon ta ɗauka ta saka da sauri ta wuce gaban dressing mirror su ta ɗauki alƙur'anin ta ta zo wajen, sai kuma ta kasa wucewa. Babu wani yaro in this house da baya shakkan mom kawai. A jininta abin yake. She's so scary 'cause bata da wasa and bata son nonsense even a bit. Ganin haka ya sa mom ta juya ta wuce ta bar wajen, ita kuma Ramla ta fito. Babban gida ne sosai ta shiga. Sauka ƙasa ta sauko falo, ta buɗe ƙofa ta fita gidansu. Is a very big house. Ga flats daban-daban. Can ta wajen masallacin su akwai wani ƙaton class, ta wuce direct ta buɗe ƙofa ta shiga. Yaran gidansu ne a ciki. Six boys ne a wajen, akwai ɗan 20 years, sai sauran duka ƙannen shi ne, sai kuma mata 'yan 8 years da 9 years. Sai ita da ta shigo ta zauna tana soke ajiyan zuciya. Ganin malamin su bai shigo ba, 'yar 9 years ɗin ta ce, "Ya Ramla, ina ya Asma'u?" Yar 8 years ɗin ta ce, Ya Asma ai bata tashi ba. Allah ya sa malam ya mata dukan latti, jiya daman ta da ke ni." Balla mata harara Ramla ta yi ta ce, "Zan fasa miki baki fa, wa ya ce ki taɓa mata hoda? Ba sai sa ta dake ki ba?" Turo baki ta yi ta juya ta ci gaba da karatunta. Daidai nan malamin su ya shigo, wani Ustaz ne da dankilallen wandon shi, ya sa hula a kai, ga dorina akan kafaɗar shi. Ko kaɗan baya raga ma anyone cikin su, wanda hakan umarnin baba ne, sai sa suke tsoron shi ba wasa. Duk wacce ta yi latti ko ta kasa ba da hadda akwai duka, although hadda Saturdays and Sundays suke bayarwa. Bai ce komai ba ya wuce gaban aji ya zauna. Tana shiga bayi ko brush bata yi ba ta fito ta sa hijabi ta yi sallah. Ko azkar bata yi ba ta miƙe tsaye ta ɗauki daddumanta ta ajiye kan gadonsu, ta ɗauki Ƙur'anin ta ta zo ƙofa ta fito, gabanta na faɗuwa sosai. Ta shiga sauka ƙasa ta fito ta wuce class. Ta window ta leƙa ganin malam yana aji, haba sai ta kasa shiga, idanunta take suka yi ja. Masallacin su ta kalla, ta san baba na ciki, but da zaran ta wuce za ta shiga masallacin malam zai hango ta. Hakan yasa ta juya ta koma flat ɗinsu, ta buɗe ta wuce kitchen ɗinsu. Tana buɗe ƙofa ta ga wata mata, but ba ta ɗazu ba, wannan looks exactly like Ramla, tare da wasu mata da kana ganin su kasan yan aiki ne. Binta da kallon matan ta yi, hakan yasa a ruɗe idanunta suka yi raurau. Ta yi wajen matar kamar za ta yi kuka ta ce, "Ammi." Wani kallo matan ta mata ta ce, "Yau ma kin sake latti ko Husna?" Sai ga hawaye kamar jira take ta ce, "Ammi, dan Allah ki sa ni kowane aiki zan yi, I will even cook abincin lunch ɗin su Yusra, sai ki ce ma malam ke ne kika sa ni aiki yau. Su Gambo ba sa jin daɗi, ba su taya mu aiki ba, kin ji Ammi? Wallahi duka na zai yi." Amina kallonta ta ce, "Ina ji ana tashin ki fa kika shiru Asma'u, me yasa baki ji kullum ke ce ke latti eh? Kin san idan babanki ya zo ya ganki a kicin ɗin nan ranki har da nawa sai ya ɓaci da safen nan, da haka ki wuce ki tafi ki ba ma malam haƙuri, kin ji?" Girgiza ma Ammi kai ta yi kawai ta saki kuka za ta yi magana, cikin kakkausan murya aka ce, "Asma'u."
Jiyowa ta yi a ruɗe ganin mom ce, sai da ƙirjinta ya yi mugun faɗuwa. Kawai ta fashe da kuka sosai, ta ɓoye bayan Ami ta ce, "Na shiga uku, wayyo Allah Ami, mommy za ta dake ni, mari na za ta yi Ami." Dan murmushi Ami ta yi ta ce, "Mommy, dan Allah ki mata haƙuri, kada ki taɓa ta yanzu. Za ta tafi, kin san Asma akwai tsoron doka." Mom za ta yi magana duk suka ji muryan baba. "Me ke faruwa a wajen nan?" Duk juya suka yi, daidai baba na ƙarasowa wajen. Ya tsaya.